Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
ingantaccen haɗi mai ƙara wa uwar gida martaba a wajen mai gidanta.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka.
Yau uwar gida mun zo da bayani mai muhimmanci wanda idan kika riƙe wannan bayanin da na gaya miki, to ba makawa za ki zama tauraruwa a cikin taurari, kuma za ki zama abar kwatanci a cikin mata, domin kuwa magana ce ta gyara. Kin san rayuwar nan yanzu ta zama komai sai da gyara. Rayuwar nan yanzu ta canza, ba a zama haka, a zauna kawai a ce ana zaune haka. Hausawa ma suna cewa in kana da kyau to ka ƙara da wanka. Don haka na zo miki da abubuwa da za ki amfani da su wanda za ki gyara rayuwarki ta aure, kuma sannan ke kanki za ki ji daɗin mu'amala da maigidanki, sannan shi kansa zai zama cikin farin ciki, ke ma ki zama cikin farin ciki. Ba kuma wasu abubuwa ba ne wanda suke masu wahalan nema, abubuwa ne da suke na yau da gobe na amfani da su, sai dai alal misali ba ki san ya za ki sarrafa ki amfani da su ba. Alal misali, na ɗaya, abubuwa ne guda tara, amma bari na faro miki daga ɗaya har zuwa tara. Ruwan abarba. Yana da kyau mace ta rinƙa markaɗawa, tana tacewa tana sha da shuga ko zuma. Wannan haɗin yana ƙara wa mata ni'ima sosai da sosai. Sai kin gwada za ki ban labari. Na biyu, rake. Kin ga rake? Ita ma tana ƙara wa mace ni'ima kuma tana da amfani matuƙa a jiki, domin tana ƙara wa mace ruwa sosai. Za ki je ki bindin. Na uku, aya. Ita ma duk tafiyarsu ɗaya take da rake. Ana so irin ayan nan ɓula-ɓulan nan, tana da matuƙar muhimmanci gurin mace, tana da ni'ima sosai, kuma za a iya samun kunun aya a haɗa shi da madara Peak ta ruwa ki dinga sha. Na huɗu shi ne zaitun. Man zaitun yana da magunguna da yawa, to ana so mace ta rinƙa shafa shi a jikinta, yana gyara fata da saka santsi a jiki. Haka ma yana da kyau mace ta dinga shafawa a gabanta, yana sa gurin ya yi laushi, ya santsi. Na biyar shi ne ɓawon bagaruwa. Na san mata da yawa sun san amfanin ɓawon bagaruwa, to ga wani. Ita kuwa wani sirri ne wanda idan mace tana son ta zama kullum a tsuke, ta dinga dafa ɓawon tana shiga kamar yadda ake shiga ruwan ɗumi idan an haihu. Kun san ɓawon bagaruwa yana matse mace. To idan kina so ki zama a matse kullum, to ki dinga dafa ɓawon kina shigar shi kamar yadda idan mace ta haihu za ta dinga shiga. Na shida, kuma wani haɗi, a nemi sassaƙen ɓaure, kanumfari, zuma, citta da mazarƙwaila. Za ki tafasa sassaƙen ɓaure ya dahu sosai, sai ki daka kanumfari mai yawa da citta 'yar kaɗan ki zuba a kai. Ki saka mazarƙwailan nan da zuma, amma za ki cire iccen kafin ki zuba haɗin, sai ki sauke ki dinga sha. Kin ga wannan haɗin in kika riƙe shi, to ba ƙaramin haɗi ba ne wannan. Ba ruwanki da fita siyan magunguna barkatai. Wani abun ma baki san da me aka haɗa ba, ka je ka sha wa kanka cuta. Daidai ƙima za ki dinga sha idan ya huce. Wannan haɗin kaɗai ya ishi mace, ba sai ta wahalar da kanta neman boka ko wani asiri tana raba kanta da Allah ba. Na bakwai, a samu zogale a wanke shi a niƙa shi tare da dabino da kuma kwakwa, sai a tace a saka zuma tare da madara, sai a saka ya yi sanyi a riƙa sha bayan magariba, bayan sallar magariba.
Za a dinga shan wannan haɗin na zogale. Sannan na takwas, wannan haɗin ya ƙara wa mace ruwa. Wannan haɗin shine haɗin ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa za ki samu, idan kika samu ruwan kwakwa da niƙaƙƙen garin riɗi da dabino da madara ta ruwa ba ta gari ba, a haɗa su guri guda a dama. Namiji zai sha ma mace za ta iya shan wannan haɗin, ba lallai sai mace kaɗai ba. Shi ma namijin in kin yi za ki iya haɗawa ke da mai gidanki ku sha tare. Duk abu ne da zai ƙara muku farin ciki da kuma annushuwa. Sai haɗi na ƙarshe shine na tara. Ina mata masu fama da matsalar bushewar gaba? Ki samu man riɗi ki rinƙa zubawa a cikin ruwan ɗumi, ki zauna a ciki, sannan ki riƙa matsi da albubunat ko hulba. Wannan shi ma babban sirri ne. Ki riƙe waɗannan abubuwan, uwar gida, za su taimaka miki ba ƙaramin taimakawa ba. Gyara da kanki, ba sai kin je kin nemi abubuwan da za su ɓata miki tunani ba ko kuma su ɓata miki rayuwa. Shi kansa Bahaushe yana cewa rigakafi ya fi magani. Waɗannan abubuwan da muke rainawa namu na gargajiya su ne asali.
Ga kuma wani haɗin.
Za ki samu saiwar garafuni da sassaƙen magarya, sai kina tafasa ruwan kina kama ruwa da shi. Sannan sai ki samu furen tumfafiya da furen zogale, ganyen garafuni, sai ki bari su bushe, sai ki daka kina zuba garin kaɗan a cikin madara ko nono kina sha. Wannan shi kuma zai sa ki zama mai ɗanɗanon jima'i, sannan zai ƙara matse ki sosai ko da kin jima da fara haihuwa. Uwar gida, wannan haɗin da aka gaya miki mujarrabi ne, ki gwada. Sa mai gida sumbatu. Wannan haɗin sunansa kenan. Ki samu totuwar rake mai tsafta, ki busar da ita, sai ki haɗa da muski da kanumfari, sai ki haɗa su waje guda, ki daka, ki samu garwashin wuta, ki zuba a garin, ki zuba garin kaɗan a ciki kina tsuguno, ki bar hayaƙin ya ratsa gabanki sosai, ki samu kamar minti 5. Wannan haɗin yana ƙara wa mace ɗanɗanon jima'i sosai, musamman idan kin kasance mai ni'ima. Ga kuma wani haɗin na daban. Wannan haɗin ba shi da wahala, amma kuma yana aiki 100%. Ki samu saiwar zogale, saiwar kankana, kanumfari, dukkansu ki dafa su. Bayan sun dafu, sai ki tace ruwan, sannan ki samu mazarƙwaila da zuma ki saka, sannan ki mayar da shi kan wuta, sannan ki bari ya dahu, sai ki juye kina sha safe da yamma. Sau biyu a rana kenan. Ko kuma ki samu lemon zaƙi kamar guda biyu ko uku, ki matse ruwan a kofi, sai ki zuba madara Peak guda biyu, ki saka a firij, in yayi sanyi ki sha abinki. In ma ba firij za ki iya sha haka, ba lallai sai da sanyi ba. In kina da randa, ki saka a cikin randarki, in yayi sanyi ki sha abinki. Gyara da kanki uwar gida. Ya fi ki je wani gurin da za ki ta siyan abin da baki gane kanshi ba. Allah ya sa mu dace. Ki gwada. Sa mai gida sumbatu. Wannan haɗin sunansa kenan. Ki samu totuwar rake mai tsafta, ki busar da ita, sai ki haɗa da muski da kanumfari, sai ki haɗa su waje guda, ki daka, ki samu garwashin wuta, ki zuba a garin, ki zuba garin kaɗan a ciki kina tsuguno, ki bar hayaƙin ya ratsa gabanki sosai, ki samu kamar minti 5. Wannan haɗin yana ƙara wa mace ɗanɗanon jima'i sosai, musamman idan kin kasance mai ni'ima. Ga kuma wani haɗin na daban. Wannan haɗin ba shi da wahala, amma kuma yana aiki 100%. Ki samu saiwar zogale, saiwar kankana, kanumfari, dukkansu ki dafa su. Bayan sun dafu, sai ki tace ruwan, sannan ki samu mazarƙwaila da zuma ki saka, sannan ki mayar da shi kan wuta, sannan ki bari ya dahu, sai ki juye kina sha safe da yamma.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.